Amma mafi girmansu shi ne ƙullowar wannan tauraro sa'idu mai arziki, shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ذلك هذا المنزل السعيد. وانتشر فضله
Wanda aka fadaluhu, sai ainihin falalarsa ta jawo ala sa'ir ayyami zuwa sauran kwanaki kullum ami a dukkanin shekara.
على سائر الأيام في كل عام، خصوصا
Ba ma a keɓantacce yau ranar da almawafiqa ta daidai da shi, shi ne ranar Litinin kenan.
اليوم الموافق في شهر الموافق
Fi shaharar mawafiqi, da watan da ya yi daidai shi ne Rabi'ul Awwal, shaharar wata.
في شهر الذي
Shaharar lazi shi ne watan da izdada fihi, da ya manzo Allah ya ƙaru a cikinsa.
زاد فيه، وهو أجل قدرا
Wa huwa ajallu qadar, shi ne mafi girman alƙadari, shi ne mafi kuma cikar alfahari, shi ne kuma mafi cikar girma, shi ne kuma mafi fificin kamala.
وأتم فخرا وأكمل جلالا وأفضل كمالا. ولقد أجاز من قال عند إقبال
Samu shahari. Waƙar ajaza haƙiƙa man ƙala, wanda ya faɗa, ajaza ya kyautata inda yake ba da hada shahari gabatowar wannan wata annabawi na annabi fil maqali, a cikin magana da ya faɗa ya ce me?
نعم. أهلا بسلطان الشهور فإنه نور العيون وراحة المحزون، وربيعنا وربيع كل موفق لملا وفي ولادة المامون.
Ahalan bi sultani wa rabi'una. Ya ce ahalan ahalan yanzu ne sultani shuhuri, da sarkin watanni.
بسلطان الشهور فإنه نور العيون.
Shi ne Rabi'ul Awwal, fa inna cewa shi Rabi'ul Awwal nurul uyun, shi ne hasken magannai, wa rahatul mahzun, shi ne kuma mahutar ainihin baƙin ciki ba.
نعم، وراحة المحزون. وربيعنا وربيع كل موفق
Kaga shi ne kakanmu, shi ne kuma kakan dukkan wanda yake mai arziki wanda ya dace.
لله
Saboda me ba zai zama kakan dukkan mai arziki ba?
وفي ولادة المأمون.
Domin a cikinsa ne aka samu haihuwar abintacce Mamun.
شهر تنجلي فيه عن القلوب الأحزان،
Wata ne tanjali anil qulubil ahzan, yake yaye ainihin zukatan baƙan ciki fihi a cikinsa. Wa tamtali'u, ake kuma cika shi da nurin imani, da hasken nan na imani.
بنور الإيمان. شهر ينشد فيه نفس كل سعيد،
Wata ne tanshidu nafsu kullu sa'idin, zuciyar kowane mai arziki take daɗantuwa, take jin daɗi fihi a cikinsa.
تنقبض فيه نفس كل شقي.
Kaga zuciyar kuma kowane shaƙiyi korarre kangararre ita kuma take danƙa a cikinsa, saboda zuciyar mai arziki tana jin daɗi ana yaban manzon Allah, ana waƙe-waƙe, ana faɗa halayensa da ɗabi'o'insa da al'adunsa da irin kyawawan mu'amalolinsa, tana jin daɗi.
نعم.
Shi ko maƙiyi wanda yake korarre, shi kuma yana baƙin ciki, don me yasa za a taru a faɗi ainihin halin manzon Allah, a faɗa wa mutane yanayin yadda ya rayu.
وتنتعش الأرواح
Kuma rayuka su kuma ake sabunta su
بما ينشد فيه
daga abin da ake watsewa na amdahu nuna ga yabo fi janabil Muhammadi, a cikin janibin manzon Allah, alaihi ne rabbihi salamu sarmadan, amincin Allah ya tabbata a gare shi tutur.
من الأمثال السلام.
Allahumma salli ala
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق
والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم.
التبرك بهذا الموصول
To don mu nemi albarkantuwa da wannan ainihin maulidi almunifi mai girma na tasharrafu, za mu samu ɗaukaka bisirdi da zuwan ba'ar mawara da abin da ya zo fi hadal maulidi sharif, a cikin haihuwar wannan maɗaukaki, wato abin da aka ruwaito daga hadisai na cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru na ga hadisi na haihuwar manzon Allah.
تشرف بعض ما ورد. نعم.
Za mu yi shi ne mai talazzuzan, don jin daɗi, bisa ma'i zikirin habibi, saboda jin daɗin ambaton masoyi, almahabubu kuma abun so, wa farahan, da kuma farin ciki, bi maulidil mubaraki, da ainihin abin haihuwa mai albarka, ala azal usulubi, a bisa wannan ziri za mu dinga kawowa, muna kawo, amma duka muna dogaro da ainihin hadisi.
بسماع ذكر الحبيب وفرح في المولد المبارك على هذا الأسلوب. نعم. وقد استحسن الأفاضل من أهل العلم
Hakika mafifita daga ahalin ilimi sun kyautata
ذكر ما ورد من الأخذ
cikin ambatar abin da ya zo na daga ainihin hadisai, labarai, fi zalika, cikin wannan, tanwihan, girmamawa gare shi, da kuma tausawa da fahimi da fahimta, da warwarewa da fahimta.
في ذلك تنويها به وتمويلا للفهم،
Wa in kana, ko da ya kasance, la ya halu, ba zai hukunta Ba'ar zalika, ba'arin wannan, ni bu'ufi sanadi, daga ainihin sanadi wanda yake raunanna, aw wada'in, ko kuma hadisi wanda aka ce wada'i fi sanatul hadisati, a cikin ainihin ai sana'a ko kuma ilimi na hadisi, gairu mu'tamadin, wanda yake ba abin dogaro ba.
وإن كان لا يقتل من السند في صناعة الحديثية. نعم،
Ko da za a kawo hadisi wanda yake ru'ufi ne ko kuma akwai waro a cikinsa wanda bai zama dogaro a masu ilimin hadisi ba, amma saboda dai ya danganta ga ainihin rayuwar manzon Allah ne, za mu kawo shi don mu sa wa kanmu mu ji daɗi, mu ni'imtu da wayannan maganganu, tunda ba wai hujja za a kafa na shari'a da wannan abin ba. Wala tana ce ba za a amfani da hadisi da ifi ba. Ai ana amfani da hadisi da ifi wurin kwaɗaitarwa ko tsoratarwa, amma ba a aiki da shi a wajen hukunci.
ونأتي ببعض ما روينا
Sannan za mu zo da bi ba'ani ma rawaina, abin da muka ruwaito shi fi zalika, a bisa wannan, ala hadal, a bisa wannan ziri, wa nuntani bihi sam'a, za mu jiyo wa kunnen mu daɗi, za mu jiyo kuma ainihin bakin mu da daɗi ya mai furci, za kuma zuciyar mu ta ji daɗi.
في ذلك على هذا النفس. نعم، به سمع ونطق أدب. ونقول
Ina faɗa, in ji malam, mustamidan, ina mai neman madadi, min madadi hazar rasuli, daga kwayan ne madadi na wannan jakada sallallahu alaihi wasallam.
بمدد هذا الرسول صلى الله عليه وسلم، وشرف وكرم ومجد وعظم.
Ya girmama, ya girmama, ya zama babba dai, ya zama abin girmamawa dai.
الله.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad lima ughliqa wal khatim sabaqa nasir al haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi. To ɗan uwa, nan fa ne za mu shiga kuma ainihin bayanin manzo Allah a lokacin da yake cikin haske. Saboda haka kowa sai ya tsaya ya nutsu, ya tsaya ya nutsu, ya tada hankalinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan a tare da mu, za mu bayaninsa a cikin haske tun kafin ya bayyana a zuwa jukkuna. To ya ce i'lamu, ku sani ya ku masu saurare, ya ku ƴan uwa,
أيها الإخوان، أمدني الله وإياكم
Allah ya mun madadi da ni da ku
بمدد سيد الأكوان،
da madadin shugaban kasantattu,
أن المولى جل علاه وتعالى عمن سواه،
cewa Ubangiji girmansa ya girmama, ya kuma ɗaukaka ga wani samun waninsa.
نعم، كان كنزا لم يعرف، فأحب أن يعرف،
Ya kasance taska ne, ba a san shi ba. To da Allah ya so a san shi, sai ya halicci halitta don su san shi.
فخلق الخلق ليعرفوه، وما خلق الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta min.
فقبض قبضة
Sai ya damƙa damƙa daga ainihin haskensa abin kiyayewa,
من نوره المصون، نعم، الذي قدر ببديع حكمته
wanda ainihin ya ƙaddara shi da ƙayan hikimarsa,
نعم، أن يقترع منه ما كان
ya ƙirƙiri minhu, daga gare shi, ma kana wa ma ya kunu. Inda wani hadisi yana cewa Allah ya kasance ni taska ce, ba a san ni ba, sai na so a san ni, to fa bi arafuni, da manzo Allah kuka sani. To shine wannan ya damƙa daga damƙansa ya ce kun abdi Muhammad. Duk wanda zai san Allah sai dai da manzo Allah, domin manzo Allah shine hijabul a'zam, shine shamaki mafi girma. Duk wanda kuma yake neman Allah, in bai bi ta ƙofar manzo Allah ba, ba zai shiga ba. Saboda haka abin da shine a wani tajallin zati, manzo Allah shine farkon tajallin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine ya damƙa, ya kuma gashi nan ya ce ya ƙirƙiri abin da zai faru da abin da kasance da abin da zai kasance. Warqa ma fi ilmihi, da ya dacewa da iliminsa.
فشرف تلك القبرة
A sai wannan damƙa sai ta samu ɗaukaka
بكتابه المستطاب
da ainihin zancensa almustaɗari mai daɗi,
ما يذهل الألباب.
da abin da yake girgiza hankula, yake girgitar da hankula.
قال:
Faƙala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya kai wannan haske, kasance bawa na Muhammad,
أيها النور، كن عبدي محمدا بمحبتي مخصصة،
ka zama kuma abin keɓantacce da soyayyata, abin girmamawa.
نعم، ممجدا. فلباه بالسمع والطاعة،
Sai manzan Allah hasken nan sai ya ansa masa da ji da ɗa'ati da biyayya.
نعم، واشتغل بالعبادة
Sai ya shagala da ibada min tilka sa'ati, a wannan lokacin, tun daga lokacin Allah, manzo Allah ya fara bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine yake cewa qul in kana lirrahmani waladan fa ana awwalul abidina. In dai Allah ma zai riƙi ɗa, to ni ne farkon wanda na fara bautawa.
لا يفتر
To kaga tun daga lokacin da aka yi wannan yake biyayya. Washagala, sai ya shagalta bil ibadati, da ibada, mitilkar sa'ati, ko daga wannan sa'a, la yaftaru, baya kubcewa daga tasbihi wata hamidi da tahmidi wata qadisi da kaka wata hamidi da wa zalika wa zalika.
والتنبيه والتقديم وذلك
Wannan ya kasance ne qabla khalqil azminati, tun ba a halicci zamani ba, ba a halicci garuruwa ba,
والأمكنة ب600,000 سنة.
wa 24,000 sanati, tun kafin shekara 624,000.
نعم. ثم أوجد سبحانه وتعالى 12 حجابا.
Bayan wannan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya samar da shamakai guda 12.
في كل حجاب.
Hijabi labisa fi kulli hijabi, ya zauna akan a cikin wannan kowane shamaki, min ha a cikinta, sinina shekaru, wa haƙaba da hukubai.
وأحقابا.
Shi kuma hukubi shine shekara 12.
مستقلا بطاعة
Mushtagilan, mai shagaltuwa ne da ɗa'ar Allah, ɗa'ar maulahu ubangijinsa.
مستعملا كليته.
Mai gabatar da mai aikatar da kulliyarsa gaba ɗaya a cikin gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala cin abin da Allah ya masa baiwa da shi.
في شكره. وهي حجاب.
To wa'annan hijabai da aka samu guda 12 shine shamaki na ƙudura, shamakin nan na iko, da shamakin nan na girma, da shamakin nan na baiwa, da shamakin nan na rahama, da shamakin nan na arziki, da shamakin nan na karama na girma, da shamakin nan na mazauni, da shamakin nan na shiriya, da kuma shamakin nan na annabta, da kuma shamakin nan na ɗaukaka, da kuma shamakin nan na biyayya, da kuma shamakin nan na ceto.
وحجاب الأزمة، وحجاب المنة، وحجاب الرحمة، وحجاب السعادة، وحجاب الكرامة، وحجاب المسكنة، وحجاب الهداية، وحجاب النبوة، وحجاب الرفعة، وحجاب الطاعة، وحجاب الشفاعة. وجب تكامل قدرها
Ko da qadruha laula sanin min nuri la alwara al-imlal فجمعت في روحه أنوارها والأمور قد حقل إجلال.
والإيمان.
وجبر وأن شامكي تكامل قدرها, القدر ya cika, laula saman, ba dan haske ba, min nurihi, daga hasken manzon Allah, la arala wal ihmamu, da zagwangwarewa sai da ta riskar da talikai.
لولا فتجمعت في روحه أنوارها.
Anwaruha, haskenta sai ta taru a cikin ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa nurihi, da haskensa ne kafa hal ilalu, girmama ya kewaye ta.
قد حقها الإعلام.
Wa kullaha, dukkaninta, minhu, da gare shi ne.
منه
Dama hijaban nan daga manzon Allah aka same su, kuma suna komawa zuwa manzon Allah.
نعم.
To shine su daga gare shi ne kuma zuwa su ne.
ومدارها
Wani baruwa kuma makewayarta fi haqiqati alaihi, zuwa gare ta ne.
في الحقيقة عليه.
Fa kana mufradan, domin ya kasance shi shi kadai ne kabla, tun kafin a samar da hijabin nan, shi kadai ne da ubangijinsa, amma daga kuma sirrin haskensa kuma aka samar da hijaban nan.
فريدا بربه.
Kaga daga shi aka same su kuma zuwa gare shi za su koma. Shine yasa ifara duka minka ilayka ke.
وزاده بعد إيجادها
Wa da sai ya ƙara masa bayan samar da ita wani sirri mushi'iran, wanda abin ji, bi kamalu qurbihi, saboda ainihin kamalar kusancinsa.
بكمال
Fa hiya hujubun li ghairi, sai ta zama su waɗannan shamakan hujubun ne li ghairihi, wato wani shi ba za su iya gare shi ba, sai dai wani ne ya zama hijabi a gare shi, domin shi dama daga cikin suka fito, to kuma ba zama hijabi a gare shi ba.
غيره. وليس تهجد.
Walaysa tahjubu an khairihi, kuma alherin khairinsa da kuma za ta ainihin sha makance shi da shi ba. Fakana ba fi gatul qurbi wa hiya min sanahu ta kai yusamu zuhuruhu wa sayyarahu mawla hijaban li zati wa laula sana'u aka kaunu nuruhu.
كان بعد في سماء ذات نوره.
Fakana biha, sai kasance da ita fi gatul qurbi, a bisa matuƙar kusanci, wa hiya min sanahu, daga cikin haskenta ne ta da ta kusata kai ya samu zuhuru, amma bayyanarsa ta kubce daga gare shi. Wasa ya rahu wallahu, sai Ubangiji ya samar da shi hijabi ne ga zatinsa.
وسيره
Walau la sana'u, ba dan haskensa ba, a harakal kauni nuru, kaga hasken Allah tabaraka wa sai ya ƙone kauni gaba ɗaya.
Wa da ibda'i, bayan kirkirarsa da hadal hujubi, da wayannan hujubobi ma'aukaka masu muƙami, sai Ubangiji su ya umarce su, ya umarce shi da tsayawa a cikin hijabin nan na iko, shamakin nan na iko, 12,000 ami, shekara 12,000.
أمره المولى في حجاب كان ذكره في ذلك الحجاب
Ambatan da bautar da yake wa Allah ko kuma ambatan Allah a cikin wannan shamaki mafi ɗaukaka, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ita shekarar 12,000 yana faɗa wa Allah Tabaraka wa ta'ala. A wannan shamakin ne na farko
ولبس من لباس
aka yi masa tufafi daga ainihin tufafin nan na baiwa.
ما تحقق به أنه كل مكروه
Abinda ainihin annahu, cewa shi ahalin ne da kullu makarumatin bihi, cewa shi ahali ne dukkan wani girmamawa. Maza Allah ya kankance a wannan shamakin, aka yaye masa cewa ainihin dukkan wani girmame girmame shi ne ahalinta, ya san wannan.
رسول الله.
Azamahu ilahu wa ajadahu minhu sa'iru ma barahu. Rasulullahi shine jakadan Allah, azamahu ilahu, Ubangiji sai girmama shi, wa aujada sa'irul ma barahu, ya samar da dukkan sauran halitta minhu, daga gare shi, sallallahu alaihi wasallama.
ثم أمره بانتقال
Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi da ciruwa zuwa shamakin nan na girma.
فأقام فيه 11
Ya zauna a wannan shamakin shekara 11,000.
كان ذكره في هذا الحجاب
Ambatansa, ambatan Ubangiji ko kuma bautar da yake wa Ubangiji a wannan shamaki alhafi oyayye, subhana alimin sirril hafi, subhana alimin sirril hafi, ita faɗa shekara 11,000.
في هذا المقام
A cikin wannan mazauni ne in kashe fadlakul asraru, aka yaye masa dukkanin asirai, allati lam yudalli alaiha illa maulahu, wanda ba wanda zai iya tsinkaye da irin wannan asiran sai ubangijinsa kawai shi shi kadai.
يعرفها سواه.
Ba kuma wanda ya san wannan bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kuma aka yaye masa wannan shamakin ya gane haka.
وبالفتح اللدني
Kad tajalla lahu fi hayati fi hasfafahu law inkashafa haqiqatu kulli sirrin wa lam yadri haqiqatuhu siwahu. Wa bil fatahi ludunni, kaga da fatahi ne, budi na daga Allah, kad tajalla, ya girmama, aka girmama lahu gare shi, fi halaratin, a cikin halara, fi hasfafahu, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi a cikin ta. Lahu kashafa haqiqatu kulli sirrin, haqiqatu kulli sirrin, dukkan wani sirri an yaye zuwa gare shi. Walam yadri haqiqatuhu, ba wanda ya san haƙiƙar wannan sirri siyahu sai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka yaye masa wannan shamakin ya gane wannan abubuwan.
ثم أمره الحق.
Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shine alhaqqu, ya umarce shi bi intiqali, da ciruwa, ila hijabil mati, zuwa haji, zuwa shamakin nan na baiwa.
فمكث فيه 10,000 سنة.
Ya zauna a cikin sa wannan shekara 10,000.
كان ذكره فيه للمولى.
Ambatansa ko kuma ibadarsa ga ubangijinsa a wannan hijabin, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Wa fihi imtanna al-haqq alayhi, a cikin sa ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bashi bi asnafil minani, daga dangogi na baye-baye na baiwoyi,
وحقيقة ظاهره
da abin da ainihin haƙiƙar zahirinsa na gani ga wani ɗaya matakan zamani ba a yaye masa wannan haƙiƙar ba sai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ثم أمره بانتقال
Sannan sai ya umarce shi da ciruwa zuwa shamakin nan na rahama.
إلى حجاب الرحمة. كان في 9,000.
Ya zauna a cikinsa shekara 9,000.
وكان فيه ذكره.
Ambatansa a wannan hijabi ga maulal karimi, ga Ubangiji mai girma, subhana ra'ufur rahimi.
في هذا الحجاب.
A wannan shamaki ne wanda yake aljalil mai girma, jalilul limati, mai girman ni'ima, ta haƙaƙa ya kasankance bi annabi sallallahu alaihi wasallam shine ainihin rahamati. To a wannan muƙamin ne ya aka yaye masa cewa fa shi shine ainihin rahama, ya gane shine ainihin rahama Allah Tabaraka wa ta'ala.
فأيقن أنه خير البرايا وأن الله
Kar alahu fa aikana, manzo Allah ya sakankance annahu, cewa shi hairun alheri ne na bara na kasantattu, wa anna Allah, cewa Allah kad ala ya lahu, ya ainihin girmama darajarsa.
Su mataƙala mahafufan, sai ya ciri kuma ina mai sauƙi, bil karamati, da karama da shugabanci, Zuwa shamakin nan na arziki, ya zauna a cikinsa shekara 8,000.
والسيادة إلى إجاب السعادة. كان فيه ذكره مدة النجوم.
Ambatansa a wannan shamaki, Matuƙar zamansa a wannan shamaki, subhana man huwa da'imun la yazulu. Subhana da'iman dabbaci zai la yazulu, wannan ba zai gushe ba. Wa hunaka, a wancanan ka shi wannan ainihin shamakin ta haƙaƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sakankance bi anna sa'adata, cewa arziki minhu daga gare shi ne, wa ilaihi, minhu daga gare shi ne, wa ilaihi kuma ya zuwa gare shi ne.
وأن الخير لا يجري إلا على يديه.
Babu wani alheri da zai gudana wallahi sai a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wani alheri da zai zo, Allahu yudiyu anil Qasim, ni ne mai ba, ni Allah ne mai bayarwa, ni ne mai rabawa. Sannan wani banza ya ce wai baya neman ainihin taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko shi waye? To ya san Allah, ya san Allah ma kansa ma bai sani ba, ko kuma malamin da kuma karatun ma bai ma san shi ba. Sai da dalilin manzo Allah, wanda an ce duk wanda zai shigo ta ƙofa in bai bi ta ƙofar manzo Allah ba, bai sadu da Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Sannan ka ce wai kai baka buƙatar komai wajen annabi, sai ka tafi wajen Allah kawai. To kai ina zaka iya? Wuta da take kawowa daga Kainji 330,000, a rage ta a hanya ta dawo 132,000, ta dawo 66,000, ta dawo 33,000, ta dawo 11,000, sannan ta dawo cikin nan gidanka 240, amma 240 ɗin nan ka taɓa su sai ta kashe ka. To ina kai ina 330,000 nan da taɓewa.
وأيقن أنه للخير باب وأن الخير ما بذلته يداه.
Wa aiqana, ya sakankance, annahu babu, shi ƙofa ne, lil hayyi, ga alheri, wa anna alkhaira, cewa haƙiƙan alheri, ma bazalatu yadahu, shine abin da hannunsa ya bayar.
ثم انتقل إلى حجاب الكرامة.
Sannan ya ciru zuwa ainihin shamakin nan na girma.
فأقام فيه 7000.
Ya zauna a cikinsa shekara 7,000.
وهو في غاية التعظيم.
Shi kuma yana cikin ainihin gayar girmamawa, matuƙar girmamawa.
وذكره فيه.
Ambatan Allah sa da yake a wannan shamakin, subhana alimul halimi. Wa fihi, a cikin wannan shamaki ne, in kashe fallahu man sayyujadu min halaki, aka waye masa wanda za a samar a cikin halitta gaba ɗaya, ala ikhtilafi ajnasihim, a bisa saɓaɓar ainihin jinsunansu. Yaga kowa ga wanda za a halitta, ga Bayarabe, ga Bahaushe, ga Balarabe, ga Bature, ga Inyamuri, ga gashi nan dai, duk ya san wannan aka yaye masa, ya samu wayannan wannan ilimi.
فأبصر كل ما سيفيض منه وكل مكون حقا رآه.
Fa absara, sai ya sani, kullu ma fa yafidu minhu, duk abin da zai kwaranyo daga Allah Tabaraka wa ta'ala daga wurinsa ne. Wa kullu mukawwinin, dukkan wani abin kasancewa, haƙa ra'ahu, wallahi manzo Allah ya gan shi. Duk wata halitta ba Allah ba, manzo Allah an nuna masa a wannan shamakin, an yaye masa shi, ya ga dukkanin halitta, duk abin da zai faru tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen ta, ba abin da aka ɓoye masa, ya gani.
ثم انتقل إلى حجاب المنزلة.
Sannan ya ciru zuwa ainihin mazaunin nan na mazauni.
منزلة. فأقام فيه 6000 سنة.
Ya zauna a cikin sa shekara 6,000.
وكان ذكره
Ambatan Allah tabaraka da yake a wannan shamakin, a cikin wannan mazauni gwaggwaɓa.
المقام الجسيم. سبحان ذي الملك العظيم.
Subhana zil mulkil azimi, subhana zil mulkil azimi. Fa fi hadha al, a wannan shamaki ne ya sakankance da ainihin hilafa, wato maiwa babba daga Allah Tabaraka wa ta'ala, halifancinsa.
تحقق في سائر المملكة.
A daga cikin sauran ainihin ababen mulki na Allah.
التي لم يتصرف فيها سواه.
Wanda bai samu, ba zai taɓa samun damar sarrafawa ta ba in ba shi ba.
تحقق بالخلافة في وجود عن
Maula bil wujudi qarhaba, ta kaka manzo Allah ya sakankance bil khilafati da ainihin mayewa ta Allah, bil wujudi, a cikin sakantattu, A cikin samammu anil maula, daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, bi wujudin, da baiwa, kad habahu, da ya bashi.
ثم انتقل إلى حجاب الهداية.
Sannan ya shuru zuwa shamakin nan na shiriya.
فأقام فيه 5000
Ya zauna a cikinsa shekara 5000.
كان ذكره للمولى الكريم.
Ambatansa a wannan da maula mai girma, rabbil arshil azimi.
سبحان وفي هذا المقام
A wannan mazauni ne manzo Allah ya sakankance da cewa abin da yake abin ake nufi
تحقق بما من إرشاد الخلق
cewa shi ne fa abin nufi daga shiriyar halitta lil haqqi, saboda Allah.
واستوى على العرش الهداية.
Sai ya daidaita a bisa al'arshin nan na shiriya fi harashil gaibi, a cikin halara ɗin nan ta fakuwa, da ainihin harshen nan na gaskiya.
بلسان الصدق. تحقق أنه المقصود حقا.
Wa fi halqi ma yarqa ulahu. Ta kaka manzo Allah ya sakankance cewa annahu maqsudu haqqan, shine fa abin nufi, shine fa abin nufin Allah kawai, ba duk sauran wata halitta ba. Shi kawai Allah manzo Allah yake so. Kuma kamar yadda malam Abba ya faɗa, ko ranar lahira alƙadarin manzo Allah za a nuna mana. Kuma nan ɗin ba ka turo mu mu bauta masa, ai an fito mu ne mu san waye manzo Allah. Kuma duk sauran annabawa da suka zo, ai dukkanin su hakimai ne, kowanne ya zo yana bishara ne da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu su gyara gado, wasu su gyara shimfiɗa, wasu su gyara hanya, wasu su yi dai, ana ta hidima zuwan su manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan ne ya san cewa ainihin shi ne fa nufin Allah Tabaraka wa ta'ala.
وما في الخلق ما يرقى له.
Wa ma fil haqi, ba wani a cikin halitta yuqa ulahu da zai ainihin hauhawa irin ɗaukakarsa, babu. Kaifa tulqa qil anbiya'u ya sama ma da ya sama'u, babu.
ثم انتقل لحجاب النبوة.
Sannan ya curi zuwa shamakin nan na annabta.
ومكث فيه 4000 سنة.
Ya zauna a cikinsa shekara 4000.
فتحقق في هذا المقام
Ya ce a wannan mazauni da annabcinsa a lokacin kafin annabcin waninsa.
بنبوته
Tun a wannan lokacin ya san cewa shi annabi ne. A wannan shamakin aka yi masa wayewa cewa shi annabi ne. A lokacin da yake cewa ana nabiyu wa arabtu bi nubuwati wa adamu bainal ma'i wa dini balla adamu wala ma'a wala inu wala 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 wala. Tun a lokacin ni na san annabi ne, kuma na san anatata tun babu Adamu, tun Adamu ya tsakanin ruwa da yumɓu, kai ba ma Adamu ba ruɗin, ba ma ba ma ba ma ba ma. To a wannan muƙamin ne. Min al-anbiya, daga annabawa alaihi salam, aminci Allah ya tambace kare su. Wa kana zikruhu fil maula azimi, ambatansa a ga maula al-azim mai girma, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Fa araha rafi'an manshura rushdan wa kullun qamin saru warahu. Wa arha, sai ya kasance ko ya ga gari rafi'an manshura rushdan, yana mai daga ainihin tutan nan ta shiriya. Wa kullu
وكل الخلق
dukkanin halitta kar saru wa rawu, sun tsaya a bayansa, sun tsaya a bayansa.
ثم انتقل إلى حجاب الرفعة.
Sannan ya shiri zuwa hijabin nan na ɗaukaka, ya zauna a cikinsa shekara 3000.
كان ذكره
Ambatansa a cikin wannan hijabin subhana malikul quddusi. Wa hadha al-maqami, a wannan mazauni ne rafa Allahu zikrahu, Allah ya daga darajarsa Ya kuma girmama alƙadarinsa.
وعظم قدره.
Wa rafa'ana laka zikraka. A wannan ne ya zama.
ويوم ألست سارع قبل كل بقول بلا.
Maulahu latahu. Wa yawma, a wannan rana ne, alastu, lokacin da Ubangiji ya ce alastu bi rabbikum, sara'a qabla kulli, sai manzo Allah ya gaggawa kafin kowa liqauli bala, ya ce kai ne Ubangijinmu. Walau lahu, wallahi ba dan manzo Allah ya ce bala ɗin nan ba, la tahu, da jama'a da mu sun an ɗimauta, halitta ta ɗimauce. To kaga tun a lokacin ya zama rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wani malam abu zai faɗa. To tun gashi ana cikin wannan alamin din, manzo Allah ya zama rahama a gare mu, ya faɗa ya ce bala, ba za ka ba da yanzu abin ba kyau. To duk a wannan mazauni ne ya curu zuwa shamakin nan na biyayya.
من هذا المقام انتقل لحجاب فمكث فيها 2000 سنة.
Ya zauna a cikin wannan hijabi shekara 2000.
في هذا المقام
Zikirinsa a wannan mazauni al'ali mai girma Subhanal qadimil azali, subhanal qadimil azali.
وفيه
A cikin wannan shamaki ne ya sakankance da sirrin nan na ubudiyya, na bauta.
عليه ما لا يكيف.
Aka kwaranyo masa alaihi a gare shi ma la yukayyifu min asrar uluhiyyati, abin da ba za a iya ƙyaƙyacewa daga sirrin nan na ubangijiya ba.
تيقن أنه عبد حقيقي
Da rabbuhu sana'u ta ya sakankance annahu abdu, shi fa bawa ne haƙiƙi, shi bawa ne haƙiƙa. Wa hada rabbahu, sai Ubangiji kuma ya kaɗaita shi, jalla sana'a, kuma ya girmama ainihin yabansa. Wani shine inda yake cewa wa in kana lirahman wajen fana Awal abidina.
ثم انتقل لإيجاد الشفاعة.
Sannan ya shirya shamakin nan na ceto.
وأقام فيه 1000
Ya zauna a cikinsa shekara 1000.
وذكره المشروع.
Ambatansa a mashruhu, abin shuɗawa.
سبوه قدوس رب الملائكة.
Subuhun quddusu rabbul malaikatu wa ruhu.
وفي هذا المقام
A wannan mazauni ne aka yi masa buɗi yaftahu Abinda ba buɗewa waninsa ba.
فتح عليه بما لا على غيره. نعم، وتحقق بما فاض عليه.
Ya sakankance daga abin da zai kwaranyo a gare shi min wahibi rabbihi, daga ainihin bayan ubangijinsa Da dukkan alherinsa, cewa daga ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan abin zai kwaranyo.
خيره. ورمز
Ya yi nuni ala zalika da faɗin wannan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da faɗinsa salatu wassalam: la ya arfuna haqiqati ghairu rabbi, babu wanda ya san haƙiƙata sai ainihin Ubangiji na. Domin ka gani ai ko lokacin da manzo Allah ya yi wa sauran sayyidina Abubakar, sayyidina Umaru, ya ce Uwaisul Qarni zai zo, ya kan su je su same shi ya musu addu'a. Suna zuwa ai cewa yi na lale maraba da wanda ba su san manzo, ba su san annabi ba. Sai suka ce har Ibn Abu Quhafa, ya ce har shi inuwarsa suka gani. Duk zaman da suka yi da irin biyayya da irin soyayya kamar sa cinye shi, amma ka ji ce aka yi kawai inuwarsa suka gani. Kuma nan ma shi ma malamin ya faɗa, ya ce yaban annabi sallallahu alaihi wasallama zahirin nasa ma ba mu iya cikawa ba, ina kuma ga cika baɗininsa ba za a sani ba. To wai har ake ganin ma wai mun zurfafa, mun ɗauke shi, mun girmama shi, mun kai shi fiye da inda yake. To a zahirin ma mun kafa cikawa, to ba na kuma baɗinin. Jahilci in yawa mutum yawa da hasada da ƙeta, to shi kenan komai zai iya faɗa. Ko ka iya ba sai ce baka iya ba. Allah ya sauke.
عليه بلا انتهاء السلام من الرحمن يشمل من تلاه.
A zakar salami da kuma tsarkakar aminci alaihi da tabbata a gare shi bilanti ha'u, ba da karewa ba, muna rahamani, daga Ubangiji ar-rahman, ya shumalu man talahu, da wanda zai gane da wanda ya biyo shi, sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala sayyidina
محمد الفاتح.
لما أغلق والخاتم لما سبقنا هادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. Wannan ma marat hadhihi al-a'wam, yayin da wayannan shekaru suka fice, wasu ruri da shekaru dai a wayannan shamakai a bisa wannan haske abin kiyayewa, ya kuma cika da ainihin biyayyar ubangijinsa, Abinda ainihin Allah, abin da ainihin aka hukunta hukuncinsa da shi.
على هذا النور ووفى بداعة على وقت ما حكم. أمره بالسباحة.
Sai Allah Ubangiji ya umarce shi da nutso,
والغوص.
Iyo da nutso fi asharati abhuru, a cikin koguna guda 10.
وهي بحر النظرة.
Shine ba kogin nan na gani, Da kogin nan na rahama, Da kogin nan na soyayya, Da kogin nan na iko, Da kogin nan na karama girma, da kogin nan na abin nan kunya,
وبحر الرحمة. وبحر المحبة. وبحر القدرة. وبحر الكرامة. وبحر الهداية.
Da kogin nan na shiriya, Da kogin nan na ceto, Da kogin nan na hikima na ilimi, Da kogin nan na sanin Allah.
وبحر الشفاعة. وبحر الحكمة. المعرفة.
Kanta sanar amra, sai ya sadar da al'amari, fasabbaha minha, ya yi nutso a cikinta da tasbihi fi kulli bara, a zuwa dukkanin kogin nan, ya kuma yi yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala da abin da ya dace da shi Allah Tabaraka wa ta'ala fi hadal abhuri, a wayannan koguna alwasi'ati, masu arziki, masu yalwa, ma'abota haskakakan, masu haske,
على الله بما في كل بحر.
Ya samu a cikin kowane kogi minha daga cikinta ma laka yi kuhul uqul, abin da hankali ba zai iya kyakyacewa da shi ba.
لا تكيفه، وتكل عن النظر فيه الأبصار
Take kuma cifce ganin ainihin ma'abota hankula, ma'abota basira, ma'abota hankali daga ainihin ma'abota sanin Allah, ba kowane hankali ba.
ذوي البصيرة من أهل الوصول.
Buhuru asar zatin la tukayyifa ibaratu wa hiya min sirri uluhiyyati laha aqaqu lakin laysa yudruka aqalu fiha kalamatul ubudiyya. Buhurun koguna ne asrar zatin ma'abota wannan ma'abota asirrai, la yukayyifuha ibaratu, wani fasara ko bayani ba zai iya ainihin bayyana ta ba. Wa hiya min sirri uluhiyyati, ita kawai ta daga cikin sirrin nan na Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
نعم، لها
Laha haqaiqu, tana da haƙoƙi, lakin laysa yudriku haqalu, sai dai hankali ba zai iya riskar ainihin wannan haƙaƙi iya kankancewar su ba.
لكن
Wa fiha kamalatul ubudiyyati, kuma akwai ainihin kamala ta bauta a cikin wayannan koguna.
ففي بحر النظرة
A cikin kogin nan na gani
اختص بنظرة
aka keɓance shi da gani
سبق بها الأولين
wanda ya rinjayi da ita na farko da na ƙarshe.
وفي بحر الرحمة صار رحمة للعالمين.
A kogin nan na rahama ya kuma kasance shi ne rahama ga talikai.
وفي بحر المحبة اصطفاه ربه
A cikin kogin nan na soyayya Ubangijinsa ya zaɓe shi subhanahu ya tabbata gare shi alal anbiya'i wal mursalina, a bisa ainihin annabawa da jakadu.
على أنبياء. في بحر القدرة
A cikin kogin nan na iko
اقتدر على الفضائل النفسانية
ya sami iko a bisa ainihin fifiko na ainihin nafsiya kawuna ala wajhil kalami, a bisa ainihin fuskar ta kamala, bi qudrati rabbil alamin, da ainihin ikon nan na ubangijin talikai.
على قدرة رب العالمين. في بحر الكرامة
A cikin kogin nan na ka girma ittasa bi karamati, ya keɓanta da ainihin karamomi tiya ala wanda ba wanda ya san haƙiƙaninta illa a hakamul, sai da ainihin shugaban masu hukunci.
اختص بكرامة التي لا يعلم حقائقها إلا أحكم الحاكمين. في بحر السخاء تهلى
A cikin kogin nan na bai na kunya, na bai na kunya ne ko baiwa, baiwa ko ta hallaye ado ya ce wujudi da ainihin adon nan na kurjini da kunya.
تهلى بهلية الجود والسخاء.
Fakana min judihi, daga ainihin samuwarsa ne wujudu sa'il mahaluqina, aka samu dukkanin sauran halitta.
كان من جوده وجود سائر المخلوقين. في بحر الهداية صار هاديا إلى هادي
A cikin kogin nan na shari'a ya kasance hadiyan mai shari'a ne lil hadina ga ababen shari'a, wal mutadina da masu lil hadina ga masu shiryatarwa, wal mutadina da masu ababen wanda za a shiryatar.
المهتدين. في بحر الشفاعة
A cikin kogin nan na ceto
أخذ بالحظ الأوفر
ya riƙo da ainihin gwaggwaɓan rabo.
حتى غرق
Fil bari shafa'atihi sa'iril mawjudina ko muwahhidina ko eh a'a nan ma mawjudina ma na sa muwahhidina, eh har sai da ainihin cetonsa ya tara ya haɗo da dukkan sauran wanda suka kaɗaice wa Allah daga masu saɓo mai
من القساة. Na dama wuta wuta.
a nefa ce. A ci gaba da zikiri da ko a ci gaba, ai ba lasfika ko a ci gaba haka.
Ci gaba haka.
To na'am, mu je.
To bismillah, ci gaba kawai kafin ka samu. Da zikirin aka yi.
Minal usati, daga masu saɓo, wani mudi'ina da masu bi. Wa bi bayan hikimati, a cikin kogin nan na hikima na lahika ma ya samu hukunci lam ya shumara ta sa'irin hukama'i, wanda ainihin sauran masu hukunce hukunce, wal hakimina da ainihin masu mulkin, wal muhakkimina da wanda ake musun kilmi, lam ya shan ra'ayata, ba su ɗanɗani ainihin wannan haƙiƙi abin ƙanshinta ba. Wa fi bali ma'rifati, na'am, na'am, a cikin kogin nan na sanin Allah fara alaihi min al-ma'arif al-asrari, Allah Ubangiji ya kwaro masa daga ainihin sanin asrai wanda ɗaifi da dafai wal anwar ga saka suke ma la yaqdiruhu qadaruhu illa Allah, wanda ba wanda ya san ainihin alƙadarinsa sai Ubangiji tabaraka da wanda ya halicce shi.
Na واللطائف والأنوار. نعم، ولا الذي خلقه.
Fa tabarakallahu ahsanul haliqina, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya kyautata halitta.
وتبارك الله أحسن الخالقين.
A bawo ma
وأباه ما قد أباه من
Wa hasahu bi kamali fi mahasini falan yadiq ahadin ifa'u zahirihi bi mastahaqqa fa kaifa madu ba'inu.
وخصه بكمال في محاسنه أحد إيفاء ظاهره بما فكيف مدى باطنه.
Habahu ya bashi ma qad habahu, abin da Allah ya bashi daga ainihin baya bayansa, wannan sai abin da Allah ya sani.
ما قد هواه من مواهب.
Eh, fatadalla fa kana qaba qausain aqdana fa awa ila abdihi ma auha.
نعم.
Eh.
وخصه بكمال
Bi mastahiqqa, da abin da ya cancanta. A wa hasan ya keɓance shi bi kamalin da kamala fi mahasini a cikin kyansa.
في محاسنه.
Falan ya ɗafi ahadin, kaga wani bai yi furci ifa a zahirihi, cika ainihin zahirin manzon Allah ba, bi mastahaqqa, da abin da manzon Allah ya cancanta da shi.
بما
Fa kaifa madahu baɗinu, ya kuma yaban baɗininsa.
فكيف باطنه.
Shi ne kamar magana na faɗa ɗazu. Eh, Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولما صفى هذا النور
Yayin da wannan haske ya nutsu
في هذه البحور
a bisa wayannan koguna,
وخرج في كمال البهجة
ya fito yana daga cikin cikakkiyar kwarjini mai haske,
متلالئا وبالهب
ilahi muntala'an, wanda yake cikakke da soyayyar ubangijinsa, ya cika da soyayyar ubangijinsa.
نظر المولى إليه
Sai Ubangiji ya duba zuwa gare shi da ainihin duba na yadda da karɓuwa.
بنظرة الرضا والقبول. نعم. فترشح نور
Sai wannan hasken nan sai ya ɗaiɗaita fasa za a rafan, sai zubar da gumi, ya gumi bujiro masa, ya ɗaiɗaita da gumi.
في عبرة الوصول.
Saboda halaranan tausuli, ganin nan da aka yi masa, saboda kwarjinin ganin Allah, don ma shi ne cikin nan da nan sai gumi ya rurrufe shi.
نعم.
Eh, shi kuwa Annabi Musa, shi Musa ce aka yi ya kalli dutse ma kawai sai ya faɗi magashiyan.
فقطرت منه 100,000. فقطرت منه 100,024.
To wannan gumin da ya burjiro masa sai ya ɗaiɗaitu ya zuwa ainihin ɗigo-ɗigo-ɗigo guda 124,000.
نعم.
Fa halaƙa Allah min kulli qarqatin, daga kowane wannan ɗigon nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya halici ruhan nabi, hasken annabi, aw rasulun ko jakada.
فخلق الله كل قطرة نور النبي أو رسول.
Dama ai da rasulu din yana cikin annabawa, shine 124,000. Sun batta na fasad arwahul anbiya.
ثم تنفست أرواح الأنبياء عليهم السلام
To a yanzu fa ne, a yanzu ne fa bayan wannan matsayin kuma ruhin annabawa kuma suka fara tashi. Aka fara jin su bayan tuni an riga an yi nisa. Fa allaka min anfasihim, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta daga numfashinsu min al-awliya'i, hasken waliyai, wasu adai da masu arziki, wal mudiina da masu bi, min mu'minina daga mu'minai, wa min zillihim da kuma inuwarsu, wujidat alwahu ghairihim, aka sami kuma ainihin rawukan sauransu.
وبقي الجميع
Sai gaba ɗaya ɗin nan da waliyai da masu arziki da annabawa da waye gaba ɗaya sai suka wanzu sajidan, suna mai sujada limaulahu da ubangijinsu.
ساجدا لله
Wa nurul Muhammadi, kaga hasken nan kuma na manzo Allah da mudduhu ne musu madadi.
ومنه وهم ساجدون.
Wa hum sajiduna, su kuma suna masu sajada. Kullu ala qadarin ma tahmiluhu ma'iyatuhu, kowanne gurgudan abin da ainihin ma'iyarsa, wato abin da Allah ya so zai iya ɗauka a gare shi, gurgudan abin da Allah ya kaddara masa, gurgudan ainihin wannan abin da zai samu, bi tawfiqin lahi, da dacewa ta Allah.
كل على قدره بتوفيق الله.
Wa kulluhum sulullahi multamisun garfan min al-ba'i aw shama min ad-din wa waqifuna ladayhi inda haddihim min ruka ilmi aw min shakatil hilami.
نعم. وكلهم من رسول الله ملتمس من الدين واقفون لديه
Wa kulluhum, dukkaninsu, multamisun masu cuɗanyuwa ne min rasulillahi daga jakada, garfan suna mai masu karkata, min albahari daga kogi, aw rashafan da ko kuma yayyafi, min diyami daga mamakon ruwa.
من رسول ملتمس من رسول الله برفع من البحر أو رقبة من الدين. نعم. واقفون لديه
Suna tsayawa a gaban da manzon Allah inda aka ajiye su, fasa ƙetare iyaka daga ainihin ɗigon nan na ilimi ko kuma shakalin nan na hikima.
من العلم أو من شكلة الهلال. ولم يزل هذا النور المحمدي
Wannan haske na Annabi Muhammadu bai kasance ba sabihan yana mai tutsawa fi awalimi, kutsawa a cikin halitta, a cikin kasantattu, bi izinin ilahi, da izinin Ubangiji.
إذن بعد أن أوجدها عنه.
Bayan Allah ya samar da shi Fi hali intiqamihi, a cikin tsayawarsa, fitilkal hujubi, a bincen wannan shamakai a rabbani, shamakai a rabbani na Ubangiji. Wa fi halin subatihi, da kuma halin nutsansa, fi tilkal abuhu, a cikin wayannan koguna al-irfaniyata na sanin Allah.
وأبرزتها.
Qudratu
نعم.
ala abda'i tanzimi, Allah tabaraka al-qudrat, Allah tabaraka wa ya fitar da ita daga ainihin ƙayan abin tsari. Wa fawqa ma jara, abin da ya daidai daga iliminsa alqadimi tun na asali. Fasara fiha, ya kasance a cikinta masirar badari, kamar tafiyar wata, fi sharafin, a cikin ɗaukaka. Wasara, ya kasance musabbihan, mai tsarkakewa ne, limaula, ga ubangijinsa. Wa huwa yara tawallada haminu, shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana ganin yadda yake jujjuyawa a gare shi. Wa hiya muhidatu, ita mai kewayawa ce, ta zama hasken manzo Allah kamar mai kewayawa ne, ka jawharatin, kamar ainihin wani lu'ulu'u ne, fi sadafi, a cikin kwamsa.
وفي تناقلات.
Da kuma ainihin ciro-cirowarsa, fi tilkal marahil, a bisa wannan zango-zango. Izdadat ibtihajan, sai ya ƙara masa kwarjini, bi nurihi, da haskensa, alkamil, cikakke. Wa huwa yaqulu, yana faɗa, fi zikrihi, a bisa ambatansa: subhanallazi la yajhalu, sarki ya tabbata ga masani wanda ba abin da yake ɓuya a gare shi. Subhanal jawadi, sarki ya tabbata ga wanda yake mai yawan baiwa, allazi ya yahablu, wanda ba a rashi a wurinsa.
إن نور النبي.
Nurun azimi bil aqwali hal muniru wa ba'a wujudu minhu wa abha kullu nurin min nurihi musta'iru. Inna nuran nabiyyu, kaga haƙiƙa hasken manzon Allah haske ne mai girma, abaha munira, ya kasance abin haskakawa ne, fi jami'il akwani, dukkanin kasantattu.
وأباء الوجود.
Ya has ya wa arha wa aba al wujudu, ya haskaka kasantattu ne daga gare shi. Wa arha kullu nuru, ya haskaka dukkan haske. To a kullu nurin, dukkan haske, musta'irun, mai aro ne, min nurihi, daga hasken manzon Allah. Duk wani haske daga gani, to aro aka yi daga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط مستقيم وعلى آله حق قدره إلى العظيم.
نعم. ثم إن الله تعالى
Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar daga wannan haske wata jahara lu'ulu'i na yiratan mai haske, wa ashara ilaiha, sai ya yi duba zuwa gare ta, fanfalaqat falqataini, sai ta tsage tsagewa biyu.
استخرج فنظر لأحد
Li ihdai falqataini, sai Ubangiji Allah ya yi duba daga ɗaya daga cikin wannan tsagin da kallo irin na kwarjini.
بنظرة الهيبة. وللأخرى بنظرة الشفقة.
Ɗayar kuma sai ainihin ya kalle ta daga duban nan na tausasawa.
أما التي اكتست بنظرة الهيبة.
Amma ita wannan da Allah Tabaraka wa ta'ala ta kwaibanta da ganin Ubangiji da kwarjinin nan,
فتكون منها المياه.
sai aka tattar da ita ta zama ruwa aljariyatu mai gudana, Da koguna, Da ƙoramai, Da sama, Da ƙasai, Da aljanna, Da wuta.
والبحار. والأنهار. والسماوات. والأرضون. والجنة. والنار.
Sai aka kasantar da wa'annan daga wannan ɓarin wanda aka kalla ainihin da kurjini. Haka kowane daga wa'annan ka dube su, ai suna da kurjini da ruwa, shine na kogi ko na ƙorama, da sama da ƙasa, da aljanna da wuta.
وأما التي تشرفت
Amma da wanda ta samu ɗaukaka da duba na ceto na tasasawa,
فخلق منها العرش.
Aka halarci al'arshi, Da kursiyi, Da lauhi, Da alƙalami, da mala'iku Ababen girmamawa, Masu ɗaukar al'arshi, da waninsu
والكرسي. واللوح. والقلم. المقربين. العرش. وغيرهم. من آلين.
Daga ainihin mala'iku na kiransu alina, Da kuma wanda suke ake kiransu biyuna.
والقربيين. فاشتغلوا بالتسبيح.
Dukkanin su suka shagalta da tasbih, tsarkake Allah, da tsarkake shi dai.
والتقديس. والصلاة والسلام.
Suna yin kuma salati da salami ala hazan nuri, a bisa wannan haske al-muqaddas wanda ke tsarkakakke.
وهم محيطون به.
Su kuma suna kewaye da shi.
ومستمدون
Suna kuma masu neman madadi daga gare shi. Sa'iruna haisu sara, suna kewayawa duk inda ya kewayawa, suna tafiya duk inda ya tafi. Kwatance shurufil kauni, suka kuma ɗaiɗaita zuwa gaba ɗayan halitta, ai intisharin matuƙar ɗaiɗantaka. Wa kulluhum karkara bi sana'a ala Muhammadin billazi ma lahu sani wa aqala al-kauna min shukril ilahi ala ma sawminhum fi sirri wal ilani. Wa kulluhum, dukkaninsu, kargada sai suka zamo yubdi sana'a, suna ainihin farar da yabo ala Muhammadin, a bisa shugaban Muhammad, billazi ma lahu sani, wannan da ba shi da na biyu.
وأعترى القوم.
Suka ƙasƙanta kasantattu min shukurin ilahi, daga godiya Allah, alama hassahu, abin da Allah ya keɓance shi, minhu, da gare shi, fi sirri, a asirce, kul ilani, ko kuma a bayyane.
ثم أمر القلم.
To daga nan sai aka umarci alƙalami da rubutu.
بالكتابة. فانشق من هيبة الأمر.
Sai ainihin alƙalamin nan sai ya tsage daga kwarjinin umarni da aka bashi.
وسجد لمولاه.
Sai ya sujada ga ubangijinsa.
وكتب على لسان
Sai ya rubuta a cikin harshen nan na halara ta Ubangiji.
بسم الله.
Bismillahir rahmanir rahim. Abin da aka fara rubutawa a ciki kenan. Bismillah, innani ana Allah, haƙiƙa ni ne Allah, la ilaha, ba wani sarki da ya cancanta a bauta masa, illa ana, sai ni, Muhammadun rasuli, kuma Muhammadu shine jakada ne. Wannan shine abin da Annabi Adamu ya gani lokacin da ya ci ɗan itaciya, ya ce da Allah ka gafarta min dan Muhammadu. Ya ce ya kasan Muhammadu ban halicce shi ba? Shine ya ce ba dan ainihin shi ba da ban halicce ka ba. Sai ce ne duba a zuwa maƙyangyaman al'arshi, na ga an rubuta wannan, inani alallahu la illa ala wa anna Muhammadu rasuli.
فلما تشرف القلم.
Yayin da alƙalami ya samu ɗaukakuwa bi zalikal hidabi, da wannan zance, wara'a, ya ga ma ulhima ilaihi, abin da aka kimsa a gare shi, min katabihi, daga rubuta shi, aka ce ka rubuta Bismillahir rahmanir rahim, innani ana Allah la ilaha illa ana Muhammadu rasuli. Ya ga wannan alal lauhi, a bisa allo, almahfuz, abin kiyayewa, allazi huwa Ummul kitabi, wanda shine uwan littafi. Kala, sai alƙalami ya ce subhanaka, tsarki tabbata gare ka, la ilaha illa anta, babu sarki da zai cancanta a bauta masa sai kai, ya rabbi, ya Ubangiji na.
هذا الذي قرنت اسمه
Wane ne wannan wanda ka haɗa sunanka da sunansa da sunanka?
وكتب القلم.
Sai aka zantar da alƙalami.
أيها القلم.
Ya kai alƙalami, Da girmana, da girmana, Da buwayata, laula Muhammadu, ba dan manzon Allah ba Muhammadu,
عزتي. يا محمد.